Muna cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin da yake ba mu labarin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha fama da shi da sahabbansa a Makka kafin su yi hijira zuwa Madina, kafin addini ya yi ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah a Ka'aba, gungun kafirai Qurayshawa su Abu Jahal, su Umayyah ibn Khalaf, su Uqba ibn Abi Mu'ayth da wasu daga cikin manyan kafirai suna zaune. Annabi yana sallah, sai Abu Jahal ya ba da shawarar cewa wane ne zai je ya kwaso kayan cikin tsohon raƙumin gidan suwa ne, yana nufin Uqba ibn Abi Mu'ayth, ya je ya kwaso kayan cikinsa ya zo ya zuba masa. To a nan ne shi Uqba ibn Abi Mu'ayth ya ce zai ya je kwaso. Annabi yana cikin sujjada, ya zuba masa akan kafaɗarsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujjadar ba, ya ci gaba da sujjada. A lokacin wani ya tafi wanda ake ganin cewa shine Abdullahi dan Mas'ud, ya je faɗa wa Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, sai ga ta da gaggawa ta zo ta cire masa wannan abin da aka sa masa, ta juya ta faffaɗa wa waɗannan mutane maganganu masu ciwo. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallah ya daga hannu ya musu mummunar addu'a, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish. Sannan ya dawo ya ambace su ɗaya bayan ɗaya, Allahumma alayka bi Amr ibn Hisham, shine Abu Jahl, Allahumma alayka bi Utbah ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Shaybah ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Al-Walid ibn Utbah wa Umayyah ibn Khalaf wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth wa Umarah ibn al-Walid. Annabi ya yi ma waɗannan mutane mummunar addu'a. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ga su a ranar yaƙin Badar a kwance jina-jina don an kashe su. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a ja su a jefa su cikin rijiyar Badar. Shine aka ja su, shi Umayyah ibn Khalaf duk saboda kibar da sa bayan sara da ya sha, aka zo giyansa duk gaba ɗaya ta caccare ma ya yayyage, ya gunduwa gunduwa, haka aka jefa cikin rijiya. To wannan Imam al-Bukhari kamar yadda muka faɗa ya kawo shi a Kitabul Wudu, ya kuma kawo shi a nan a inda yake maganar sitra. A wancan karatun mun faɗi fiqhun da yake cikin wannan. Imam al-Bukhari kamar ya kawo shi cewa yana so ya nuna cewa yayin da buƙata ta taso, mace za ta iya kusantar wanda yake sallah ta kawar masa da wani abu. Wannan zuwan da za ta yi masa, za ta iya zuwa masa ta gaba ko ta baya ko ta gefe ko ta dama ko ta hagu. Saboda haka akwai yiwuwar ta wuce ta gaban sallarsa. To yana so ya ce wannan hadisi ya nuna cewa yin hakan babu komai. Sannan malamai sun yi hujja da wannan hadisin ta wasu ɓangarori kuma daban, kamar ɓangaren taharatu ma yu'kalu lahmuhu, abin da ake cin naman sa to ɗahiri ne, ba najasa ba ne. To amma wannan ta sa wasu malamai suka ce to ai shi wannan abin da ake cin naman sa raƙumin ai ba yankan musulmi ba ne, yankan kafirai ne. Yankan kafirai kuma kamar mushe ne, mushe ne ma, dan kafiri ya yanka ba zai ambaci sunan Allah ba. Saboda duk kuma abin da aka ba ambaci sunan Allah ba mushe ne. Saboda kaga mushe ne kenan. Sannan kuma akwai jini, ba wai tumbin ne kaɗai ba, akwai jini tare da shi, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Isra'il ibn Yunus da Imam Bukhari ya kawo ta a wani wajen, cewa akwai kayan ciki, akwai jini, akwai abubuwa haka wanda suke wato najasa ne kamar shi jini. To wasu suka ce to ai ba lalle ne a lokacin an haramta cin yankansu ba. To wannan ma aka ce yana buƙatar a samu wani wato bayani da yake tantance cewa sanda abin ya faru ba a saukar da haramcin cin yankansu ba, cin yankan abin da ba a ambaci sunan Allah a kai ba.
To Imam Nawawi ya kawo wata mafita cewa to tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam istishab al-asl, tunda dai ya san cewa shi yana da tsarki, ba wani abu tare da shi na najasa, kuma bai san menene aka sa masa ba, baya da tabbacin cewa najasa ce, shi yasa ci gaba da sallarsa. To shine aka ce masa to ai ku kuna cewa idan ya bayyana najasa ce zai rama, ana son ya rama tunda da lokaci, kuma a nan ba a ce ya rama ba, ba a ce ya rama ba. Wasu suka ce to ai tana yiwa ya zanto ba farilla ba ce, wasu ce tana yiwa ya zanto saboda lokaci yana da faɗi, lokacin yana da faɗi, ba lallai ya rama a nan take ba. To amma kuma da a ce ya rama, to wani abu ne da shi ma za a ruwaito. To kuma babu wanda ya ruwaito cewa annabi ya rama wannan sallar. Kuma zai wahala a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da wani abu a najasa a jikinsa ya ci gaba da sallar nan Allah subhanahu wataala bai faɗakar da shi ba. Saboda mun ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri da annabi yana sallah takalminsa kuma da najasa a cikin, Jibril ya zo sanar da shi a cikin sallar ya cire takalminsa. Shi to da a ce akwai najasa, da abin da aka sa masa din a lokacin najasar ce, to da shi ma za a faɗakar da shi. Saboda haka rashin cewa an faɗakar da shi kuma ba a ruwaito ya sake ba, wanda yana nuna cewa ba najasa ba ce abin da ya same shi ne. To Ibn Battal alaihi rahmatullah a cikin sharhin da yawa hadisin yake cewa daga wannan hadisin malamai sun ciro hukunci na cewa idan mai sallah ya yi sallah da taguwa, taguwar da take da najasa, kuma ya zanto yana cikin sallar zai iya cire ta, ce ko babbar rigarsa ce misali, ko hularsa ce take da najasa, ko ihraminsa yake da najasa, zai iya cire wannan ya jefar ya ci gaba da sallah. To wasu daga cikin malamai kamar mutanen Kufa, Abu Hanifa da sauran malaman Kufa, suna cewa zai ci gaba da sallarsa ba zai yanke ta ba. Wato idan ya ɗauke abin ya jefar, abin da yake jikinsa mai najasar ya cire, to zai ci gaba da sallarsa ba zai yanke sallar ba, ya ce bari ya dawo ya sake ta daga farko. A'a, haka suka ce. Haka na Ibn Wahab ya rawaito wannan kaulin daga Malik ibn Anas. Malik ibn Anas shi ma haka ya ce, idan mutum yana sallah ya lura cewa a jikinsa akwai najasa, to zai iya kawar da najasar da take jikinsa kuma ya ci gaba da sallar. Wato ya dora akan abin da yake ciki na sallar ba sai ya dawo farko ba. Wannan kauli ne da Ibn Wahab ya rawaito shi daga Imam na Malik radiyallahu ta'ala anhu. Amma a cikin mudawwana Malik akwai wani kauli na Malik da aka sake rawaitowa inda yake cewa zai datsa sallar, zai dakatar da sallar, ya cire wannan tufar ko ya kawar da wannan najasar ya sake faro sallar daga farko. Wannan a cikin ruwayar mudawwana abin da ya zo kenan, cewa idan mutum yana sallah sai ya hango cewa akwai wani abu na najasa tare da shi, to sai ya kawar da ita, sai ya ce sai ya dawo ya fara sallarsa daga farko. Wannan alqadi, kamar yadda Ibn Battal yake cewa alqadi Isma'il ibn Ishaq shi ya rawaito wannan a cikin littafinsa Al-Mabsut. Wacce riwaya ta Ibn Wahab tana cikin littafin Al-Mabsut da alqadi Isma'il, duk da bai faɗi sunan shi ba, amma shine mai littafin Al-Mabsut. Littafin Al-Mabsut ɗaya daga cikin manyan littattafan Malikiya ne da alqadi Isma'il ibn Ishaq Al-Hammadi Al-Baghdadi, wanda ya rasu shekara 282, yana daga cikin manyan malaman Malikiya a Iraki. Kuma littafin nasa yana cikin manya-manyan littattafai waɗanda suke umda a lokacinsa. Ya hahaɗa ruwayoyi daban-daban na Maliku da aka ji daga wajensa tare da bayanan dalilai, yana ambatan dalilai, yana maganar ingancin hadisi da rauninsa, yana maganar ilal at-ta'lil, ta'lil al-ahkam, cewa abu kaza ga dalilin da yasa aka ce ayi kaza, kuma yana tarjihi. Wani ya kawo sai ya ce to amma kauli kaza shi yafi ƙarfi, ba wai kawai ya kawo saɓani ba. To a cikin littafin al-Mabsut shi Isma'il Ya sake cewa a bisa mazhabar Abdullahi ibn Majishun, Abdul Malik kai, Abdul Malik yana nufin Ibn al-Majishun, ɗaya daga cikin almajiran Malik, cewa zai ƙarashe sallarsa a haka, ba zai dakatar da sallar ba, amma kuma zai sake. Haka shi Ibn al-Majishun, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, ɗaya daga cikin almajiran Malik. Kaga kenan Malik yana da ƙauli biyu, ga kuma wani ƙauli na ɗalibinsa cewa ya ci gaba da sallar ya gama, in ya gama sai cire abin da yake tare da shi na najasa ya kawar da shi, sai ya sake sallar kuma daga farko. Kaga aikin baban giwa kenan, an yi ba a yi ba kenan. To wannan shine kaulin kufiyin, maganar mutanen Kufa. Ibn Battal sai ya ce wa riwayatun Ibn Wahab an Malik ashbahu. Riwayar da Ibn Wahab yayi daga Maliku tafi kama da daidai, wato tafi dacewa. Wace riwaya ce? Cewa ya kawar da abin da yake tare da shi ya ci gaba da sallarsa ba sai ya sako ta daga farko ba. Yace wannan ashbahu, wannan riwayar tafi riwayar da take cikin Mudawwana. Yace bi dalili hadha alhadith, ce dalili kuma saboda wannan hadisi. Ibn Battal ya ce wannan riwayar ta Maliku ita tafi kamata a ɗauka saboda wannan hadisi. To haka muhaqqiqai daga cikin malamai suke yi, malikawan ma. Idan aka samu ƙauli ɗaya, biyu, uku, sai su duba wani ƙauli ne fi dacewa da hadisi, sai su rinjayar da shi. Ba a tafi ido rufe ba, ko a ce a aje hadisi a ɗauki maganar da aka ga dama, a'a. Abinda ya ce sai ya ce wa riwayatun ibn Wahab an Malik ashbahu bi dalili hadha alhadith. Riwayar ɗan Maliku ita ce tafi kamata, ya ce saboda wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke sallarsa ba, kuma da ya gama ba a ce ya sake ta ba, da ya sake ta da za a rawaito cewa ya sake. Sai ya dawo ya ce to maganar kuma cewa wanda ta zo, ruwayar da ta zo a Mudawwana cewa ya cire tufarsa, ya cire wannan tufa mai najasa, sannan kuma ya sake sabunta sallarsa, wato ya dawo ya sake sallah daga farko. To shine Ibn Battal, Abul Hasan Ibn Battal ya ce wannan istihsan ne, istihsanun minhu wa ihtiyatun lis-salah, kamar dai yana ganin kamar yin hakan yafi kyau. Al-istihsan shine wani abin da baka da wani dalili ko na kusa ko na nesa, amma dai haka kai zaka ga kamar zaka fi nutsuwa, ka fi nutsuwa ka sake sallah gaba ɗaya, ka faro ta daga farko. To wannan shine babin sa kawai, babin istihsani ne. Istihsani ba duka malamai ne suka yarda da shi a matsayin dalili ba. Imam Shafi'i yana cewa man istahsana faqad shara. Wanda duk zai ɗauki abu kawai ya ce abu kaza ya kyau ya mai da shi addini, to kamar ya zo da shabuwar shari'a ne. Shi bai yarda da wannan ba. Ibn Taymiyyah yana da littafi musamman, Qa'idatun fil Istihsan, littafi ne yayi akan wannan ka'idar da inda ya kamata a yi la'akari da shi da inda bai kamata ba. To Ibn Battal ya ce waccan magana ta Mudawwana istihsani ne kadai, kamar dai kawai ana so a sa wa mutum nutsuwa ne, a ce to kawai ka faro sallar daga farko kawai in kana samun ɗan damuwa. To sai ya ci gaba da cewa wal aslu fi zalika, dalili ko ka'ida akan wannan babin, ma fa'ala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah yi shi ya kamata a dogara da shi. Ce madogara a nan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, min annahu lam yaqta salatahu lis-salah alladhi wudi'a ala zahrihi. Annabi bai yanke sallarsa ba da an dora masa kayan timbi da jini da waye akan bayan gadan bayansa, bai yanke sallarsa ba. Bal tamada fiha hatta akmalaha, annabi ya zarce da yin sallarsa har sai da ya gama. Wal hujjatu fi sunnati la fi ma khalafa. Kun ji abin da ya faɗa. Wal hujjatu fi sunnati la fi ma khalafaha. Ce hujja tana nan cikin sunna ba cikin abin da ya saba mata ba. Wannan su ne Malikawa na gaske. Yawwa, malikawan gaske ba 'yan ɓare-ɓare ba. Ya ce wa amma ƙaunar Abdulmalik, maganar Abdulmalik ibn Majishun da ya ce ƙarasa sallarsa kada yanke ta sannan kuma ya dawo daga baya sake ta. Shi wannan ya fi tsananta ma har gara ma waccan ƙaunin na Mudawwana an ce ya yanke ta Ya da ya sake daga farko. Shi wanda ya ce a'a, ya ci gaba da sallar a haka, sai ya gama kuma ya dawo ya cire najasar jikinsa, sannan kuma ya dawo ya sake sallah. To shine sai ya ce fala wajha lahu, wannan magana ba ta da wata fuska, ma'ana ba ta da wani ma'ana, ba ta da ma'ana. Li'annahu la yakhlu an yajuza lahu at-tamadi fiha aw la yajuz. Don magana ɗaya biyu ce, ko dai ya halatta ya ci gaba da sallar a haka, ko bai halatta ba. Fa in jaza lahu at-tamadi, in ya halatta da kace ya ci gaba da sallar sa, ya halatta din ya ci gaba, fala ma'ana li i'adatihi, to me yasa zaka ce ya saki? Inda ya halatta ya ci gaba da sallah, abin da yake halal ne, to ya zaka zo ka ce ya saki sallah? Wa in kana la tujzihu salatuhu, in kuma sallar bata yi ba ne, in yayi ba za ta isa ba, fala ma'ana li amrihi bit tamadi fi ma la yujzi'u. Ba wani kuma ma'anar ka ce ya ci gaba da abin da ka san ba zai isar masa ba. Abin da ka san in yayi bai yi ba, kuma ka ce ya ci gaba da kansa, wannan ba ya da ma'ana. To wannan shine abin da Ibn Battal a cikin sharhinsa, mujalladi na biyu, shafi na 142, 146 zuwa 147. Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf, Ibn Battal ya ɗauko wannan ruwaya daga Abi Mijlaz Lahiq ibn Humayd, wannan tabi'i ne. Fi dami yakunu fi thawbi, mutum da yake sallah sai ga jini a rigarsa. فقال إذا كبرت ودخلت في الصلاة ولم تر شيئا ثم رأيته بعد فأتم الصلاة. Ce in lokacin da kai kabbara ka fara sallah baka ga wannan jinin ba, sannan sai daga baya ne ka gani, to shi wannan tabi'i sai ce kawai ka ci gaba ka karasa sallar ka haka. Haka aka ruwaito irin wannan kauli daga Abu Ja'far, Abu Ja'far Sadiq, shi ma yana cikin Musannaf na Ibn Abdul Razzaq. واختلفوا في من صلى بثوب نجس ثم علم به بعد الصلاة. Mutum da yayi sallah da najasa, tufarsa da najasa, sai daga baya ya gane cewa a yi tufar nan da na yi sallah da ita akwai najasa a jikinta, to me zai yi? Tunda yayi sallah bai san da najasa a cikin rigarsa ba, a cikin tufafinsa, ko mace ta yi sallah ba san da najasa a cikin tufafinta ba, ko a gurin da yake sallah, mahallin da yake sallah, bai san cewa akwai najasa a gurin ba. Yaro ya yi fitsari ba a sa ruwa ba, sai bayan ya gama sallah sai ake gaya masa. Ko ya ɗau wata rigarsa ya sa, bayan yaro ya yi fitsari a cikinta bai sani ba, ya ɗauka ruwa ne ya zube ya taɓa rigar, sai bayan da ake gama fitsari yaro ya tsalla fitsari a ciki. To bayan ya gama sallah, to me zai yi? To sun yi saɓani a nan. Abinda aka rawaito daga Ibnu Mas'ud, wanda ya ruwaito mana wannan hadisi, da Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, daga cikin sahabbai kenan, sannan daga cikin tabi'ai Ata ibn Abi Rabah da Sa'id ibn al-Musayyib da Salim dan Abdullahi dan Umar da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da Mujahid ibn Jabr da Tawus ibn Kaisan, waɗannan duk almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas ne. Wa Zuhri da Imam Zuhri, malamin Imam Malik. Dukka waɗannan an ruwaito cewa mutumin da ya yi sallah da najasa a cikinsa bai sani ba, sai daga baya ya fahimci cewa akwai najasa, to sai suka ce la i'adata alaihi, ba sai ya rama ba, ba sai ya rama ba. Waɗannan sahabbai Ibn Mas'ud da Abdullahi dan Umar da kuma waɗannan manyan tabi'ai Ata ibn Abi Rabah, Sa'id ibn al-Musayyib, Salim ibn Abdullah Ibn Umar, Sha'bi, Amir Sha'bi, da Ibrahim an-Nakhai, da Mujahid ibn Jabr, da Tawus, da Zuhri malamin Imam Malik, dukkaninsu waɗannan sun haɗu akan cewa idan mutum ya yi sallah da najasa bai san najasar ba sai bayan ya gama sallah, ko a jikinsa ko a mahallin sallarsa, dukkaninsu suka ce la i'adata alaihi, ba sai ya sake ba. To a cikin a'imma wannan ita ce maganar al-Auza'i, ita ce maganar al-Auza'i da kuma Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr. Waɗannan cikin a'imma kenan suka ce Ba zai sake ba. Wannan dalilin su a fili yake, dalilin su a fili yake. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Annabi ya fara sallah, malaika Jibril ya zo gaya masa cewa a takalminsa akwai najasa, da ya cire bai dawo da daga farko ba, wanda yake nuna cewa abin da ya riga ya sallata ya sallatu. Saboda haka inda ya gama ma shikenan, babu magana sai ya sake sallar. Da a ce waccan da yayi da najasar da bai san da ita ba sai ya sake ta, to da sai ya dawo daga farko wajen sake sallar, ba sai bai yi hakan ba. Amma Rabi'atul Ra'i, Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik, da shi kansa Imam Malik, suna cewa yu'idu fil waqti, yu'idu fil waqti, wato in akwai lokaci, lokaci bai fita ba, ya gama sallar kenan da sauran lokaci, sai aka tuna masa ko ya gane cewa da najasa ya sallah, sai suka ce ya rama, ya rama wannan sallar. Amma tunda suka ce a lokacin, ya nuna ba dole ba kenan, mustahabbi kenan. Suna nufin mustahabbi ne, yana da kyau, in bai rama ba ba su da matsala da shi, amma da zai rama sun fi son haka. An fahimta? Shi yasa suka ce fil waqti, wato inda lokaci. In ko ba lokaci, ma'ana lokaci ya riga ya wuce, sai da la'asar ta yi sannan ya farga, kuma wataƙila sallah azhar bai yayi sai da magariba ta yi ya farga, to kaga wannan dama ma ba su ba ce ya rama ba a nan, lokaci ya riga ya wuce, shikenan ruwa ta sha. Amma Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad su cewa suka yu'idu abadan, yu'idu abadan, wato sai ya sake a kowane lokaci ya tuna, ko da bayan shekara ɗaya ne in ya tuna sai ya sake. Ƙaulin farko shi ya fi, ƙaulin farko shi ya fi ta fuskar dalili. Sannan kuma ga manyan sahabbai biyu, Abdullahi dan Mas'ud wanda ya rawaito wannan hadisi, ga Abdullahi dan Umar, ga kuma manyan tabi'ai da dama daga cikin almajiran makarantar Abdullahi dan Mas'ud da makarantar Abdullahi dan Abbas, duk sun haɗu akan cewa ba sai ya rama ba. Saboda duk abin da ya riga ya wuce na sallarsa shikenan, ba sai ya sake ta ba. To amma wanda ya yi sallar da najasa da gangan, wancan mun ce bai sani ba, wannan kuma da gangan yana sani kinsa akwai najasa ko gurin da zai sallah akwai najasa, amma kawai ya rufe ido ya yi sallar haka saboda yana sauri ana jiransa, zai ɓata lokaci, musamman yanzu da duniya harkar kuɗi yake rufe ido, ko wata harka ce in ya tsaya sai ya nemo ruwa ya yi waye ya yi waye, shi kenan za a yi bashi, kawai ya ce bara in yi ta haka. To wannan fa innahu yu'idu abadan, sai ya sake wannan sallar ko da wani lokaci ne. Wannan a wajen Imam Malik da dama da kuma da dama daga cikin malamai, domin a nan akwai nuna rashin ɗaukar sallar da muhimmanci, akwai istighfaf, akwai rena sallar ita kanta. Saboda da yawa daga cikin malamai suka ce sai ya sake, in banda Ashhab ibn Abdul Aziz, wani almajirin Malik, shine ya ce yu'idu fil waqti, inda lokaci ya sake, in ba lokaci kuma shikenan. To kaga a nan kamar ya daidaita shi da wanda yayi rashin sani da wanda yayi ganganci, kuma duk a ba su hukunci iri ɗaya, da ba za su zama ɗaya ba. To wannan shine dai fiqhu wannan hadisi a dunkule. Daga cikin fawaid ɗin wannan hadisi, kamar yadda muka gani, wato girmama addu'a, wato girmama addu'a da kafirai suke yi a Makka. Su kansu kafirai suna ganin girman addu'a a Makka, shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana wannan addu'ar, duk hankalinsu ya tashi, duk hankalinsu ya tashi, suka ruɗe. Saboda me? Saboda suna ganin cewa in a nan garin Makka ne aka yi addu'a to Allah yana karɓa. To idan wannan kafirai ne, to musulmi a gurin su Makka ta fi ko ina girma da daraja. Saboda haka babu abin da take karawa sai ta ƙara samu sai girma. To sannan a cikin hadisin ya nuna cewa kafirai sun san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san gaskiyarsa, shi yasa ma suka tsorata, sun san cewa mai gaskiya ne kuma Allah yana tare da masu gaskiya. To amma dai abin da ya hana su su yarda da shi shine hasada, shine hasada.
Suna ganin ta yaya zai taso, bai taso a gidan sarauta ba, bai taso a gidan mulki ba, bai taso a gidan tajirai ba, kawai lokaci ɗaya a bashi abin da zai fi kowa. Wannan hasada ta hana su yarda da shi, su miƙa wuya gare shi, amma sun san gaskiya yake faɗa musu. Sannan hadisin yana nuna mana yadda annabi yake da haƙuri da juriya bisa abin da yake ya ta gabawa da shi daga ‘'yan uwansa, wasu ‘'yan uwansa na kurkusa, wasu kuma ‘'yan uwansa ne a ƙabila, dukansu Qurayshawa ne kamar yadda yake ba Quraysh, amma suka nuna masa tsangwama saboda ya zo da wani abu da ya saba wa al'adarsu, ya zo musu da wani abu da ya saba wa abin da suka daɗe suna yi, haka suka nuna masa ƙiyayya. A cikin ruwayar Tayalisi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi na 323, ruwayar daga Shu'ba yake cewa Ibn Mas'ud ya ce fa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a alaihim illa yawma idhin. Tunda nake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban taba jin ya buɗi baki yayi wa kafirai wata mummunar addu'a ba sai a ranar. Kusa duk sanda aka nemi ma ya musu addu'a mummuna sai ce a'a, ba zai yi ba. Ce ta yiwu Allah ya fitar daga cikin tsatsansu waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da sun yi shirka da shi ba. Saboda haka bai yarda ya yi musu mummunar addu'a ba, duk da irin abin da suke nuna masa na ƙiyayya da zalunci. Amma in ya tashi sai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na ba su sani ba ne, ba su gane ba, shi yasa suke abin da suke yi. To me yasa anan yayi musu irin wannan mummunar addu'ar? Saboda yadda suka yi masa rashin mutunci a yayin da yake ibada, yana tsaka da ibada, yana lokacin da yafi kowane lokaci kusanci da Ubangiji shine halin sujada. A daidai wannan lokacin su yi masa irin wannan rashin mutunci, to abin yayi tsanani, shine har ya kai shi ya musu wannan mummunar addu'a. Kuma a ciki mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a sau uku yayi, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, alayka bi Quraish. Wannan nuna mustahabbi ne in kai addu'a ka maimaita. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza da'a a'adaha thalathan wa a'ada thalathan. Haka ya tabbata hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi addu'a yakan maimaita addu'arsa sau uku, yakan yi ya sake maimaita, ya sake maimaitawa. Da wannan ne wasu malamai suka da ake tattaunawa akan istikhara sau nawa ya kamata a yi ta, wasu suka ce a yi ta sau uku, don ita ma addu'a ce. Saboda in an yi a sake, a sake har sau uku. Sannan kuma hadisin yana nuna mana halaccin yi wa azzalimi mummuna addu'a. Halacci ba wai wajabci ba. An ce halacci ma'ana ka yi da kai ka yi duk ɗaya, jawaz, an fahimta? Kar ka ɗauka yin aka fi so, ce an zalunce mu dole mai addu'a. Ka san wani haka malam ya zalunce ba dole ba musu, ba dole ba. Da kayi da kakkayi duk mustawiyat tarafai, duk ɗaya shine ma'anar jawaz. Ya halatta yi wa azzalimi mummunar addu'a. Amma duk da haka wasu malamai suka ce in ya zanto kafiri ne, idan azzalimin kafiri ne, amma in musulmi ne to kamata ka nema masa gafara, ka roƙa masa Allah ya sa ya tuba ya daina. To kai masa addu'a Allah ya sa ya tuba ya daina zaluncin da yake, Allah ya gafarta masa abin da ya a baya. Wasu haka daga cikin malamai suka ce. Wasu ma suka ce wannan hadisin ba yana nuna cewa dole a yi wa ko kuma a yi wa kafiri addu'a haka kawai ba. A yi addu'ar Allah ya halaka shi ko Allah ya kace-kace da shi ko ya luguru da shi. Ce dan yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma waɗannan da ya lissafa addu'a, saboda Allah ya riga ya sanar da shi cewa waɗannan ba za su yi imani ba, waɗannan ba za su yi imani ba, kuma haka ta kasance. Waɗannan ɗin ba su yi imanin ba, haka duka kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce dukan sai da ya gansu a kwance jina-jina a filin Badar an kashe su.
Da suka ce to shi kansa anan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu addu'a ba sai dan yana da tabbacin cewa ba za su musulunta ba, kuma ba su musulunta din ba. Saboda haka shi abin da yafi dacewa kai musu addu'a Allah ya shirye su, kamar yadda yake faɗa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na don ba su gane ba ne, da sun gane ba za su yi ba. Abul Hasan Ibn Battal rahimahullahu yake cewa haula alladhina da'a alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan dinnan da annabi ya yi musu addu'a mummuna, kanu mimman lam turja ijabatuhum wa ruju'uhum ila al-islam, sun kasance waɗanda ba a fatan, ba a sa ran cewa za su tuba su dawo musulunci. Fa lidhalika da'a alaihim bil halaki, shi yasa annabi ya musu addu'a Allah ya halaka su. Fa ajaba Allahu du'aahu fihim, Allah ko ya ansa addu'arsa. Saboda haka duk ya halaka su. Wa humul ladhina akhbara Allahu annahu kafahu iyyahum, sune wanda Allah subhanahu wataala ya bada labarin cewa ya isan musu shi, ya isan musu shi su, inda Allah subhanahu wataala ce inna kafainaka almustahzi'in, mun isar maka masu izgili. To waɗannan sune masu izgilin da Allah subhanahu wataala ya ce a bashi da su, kuma haka aka yi. Sai ya ce wa amma kullu man raja minhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ar-ruju'a wat tawbata amma huwa alayhi, amma duk wani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan, ya sa tsammanin zai tuba, zai bar abin da yake kai, falam ya'jal bid du'a alaihi, annabi bai gaggawa yi masa mummunar addu'a ba, bal da'alahu bil huda wat tauba, annabi ya masa addu'ar Allah ya shirye shi kuma ya tuba. Fa ajaba Allahu du'aahu fihim, kuma Allah ya ansa addu'arsa suka tuba. Sannan yana daga cikin abin da hadisin ya kunsa, wato ƙarfin halin na Fatima, duk da a lokacin ƴar ƙarama ce, amma ka duba yadda ta zo da gaggawa ta shigo cikin farfajiya masallacin Ka'aba, ga kafirai, jima-jiman kafirai, tuma-tuma, muyagu suna ganinta, haka ta shigo ta ɗauke wannan abin da aka sa wa mahaifinta, kuma ta fuskance su ta gaya musu baƙar magana irin yadda ta ga dama. Wannan kuma yana nuna darajarta, yana nuna tana Allah ya sanya mata daraja ko a lokacin. Saboda haka su kansu sun kasa ce mata komai. Ba a ce wani ya tashi ya ce ke yarinya karama kina duba dattijai da sa'annin kakanninki kina gaya musu magana sai za su mare ta ba. Da duk waɗannan da aka ambata dukkansu sun girma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manya ne, cikin manyan Qurayshawa ne, amma dattawan banza ne, wallahi dattawan banza. Saboda haka ba su iya ce mata komai ba, haka ta gama gaya musu magana. Kuma ka san duk ƙarfin mutum in ya zanto mugu ne azzalimi, sai kaga Allah ya jefa masa tsoro kuma. Sannan cikin hadisin za mu fahimci cewa al-mubashara akadu min as-sababi wal i'ana, laifi ne mutane da yawa suka haɗu suka yi, amma a ciki akwai wanda ya fi zaƙewa, shi ne ma mai yin abin da hannunsa, sauran dai sun taimaka masa, sun taimaka masa ko da bashi makami misali da zai yi laifin da shi, ko da ziga shi, suna ziga shi suna ƙara masa ƙarfin gwiwa, shi kuma ya je ya yi laifin. To waɗanda duk suka yi tarayya a cikin wannan laifin dukkan su masu laifi ne, dukkan su mujrimai ne, amma wanda ya mubashara kuma duk ya fi su. Shi yasa shi wannan Uqba ibn Abi Mu'ayth sai a hadisin aka ce ashqal qaumi, wanda yafi kowa tsiyacewa a cikin su, babban matsiyacin su. Duk da cewa a cikin tawagar akwai irin su Abu Jahal, wanda idan cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yafi Uqba ibn Abi Mu'ayth cutar da shi, yafi Uqba ibn Abi Mu'ayth cutar da manzon Allah da nuna masa kiyayya. Amma a wannan kissar, a wannan hadisar, shi wannan Uqba din shi yafi zakewa, shine da zuwa ya je ya ɗauko tumbi kayan ciki daga gidansu ya zo ya zuba masa. To shi yasa a daidai wannan gurin sai ya zanto shine babban matsiyacin, sai yasa aka ce ashqal qaum. To haka abin yake, duk da dukkansu sun yarda da abin da ake kuma sun yi ta dariya. Shi yasa kaga dukkansu kashe su aka yi, amma shi qutila sabran, su a cikin fagen daga aka kashe su, duk sauran a gurin fada aka kashe su, amma shi sai da aka gama yaƙin, saboda aka kashe shi a tsanake. Ka san wanda za a kashe shi a cikin fagen daga, watakila ma ‘yan uwansa suna da wani abin za su yi alfahari da shi, cewa bai ba da baya ba, bai gudu ba, ba a kama shi ba, sai dai inda ƙarfinsa ya ƙare ko ransa ya fita. Amma wannan cafke shi aka yi a tsanake aka kashe shi, shine alqatlu sabran. Wannan shine ƙarshen hadisin mu na Abdullahi dan Mas'ud, sai hadisin Abu Mas'ud. Mun gama na Ibn Mas'ud, sai Abu Mas'ud. Bismillah.
كتاب مواقيت الصلاة. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أنه دخل على المغيرة بن شعبة رضي الله عنه وقد أخر الصلاة يوما بالعراق، فقال: ما هذا يا مغيرة؟ أليس قد علمت أن جبريل نزل فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: بهذا أمرت.
Kitabu mawaqitis salah. Mun shiga wani littafin daban kuma. Mun gama kitabus salah, mun shiga kitabu mawaqitis salah, wato inda zai yi bayanin lokutan sallah. Lokutan sallah. Babu biha, babin da yake magana akan lokutan sallah da kuma falalarsa, wato da falalar lokutan, ba wai falalar sallah ba, falalar lokutan. An Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, annahu dakhala ala al-Mughira ibn Shu'ba, ala al-Mughira ibn Shu'ba, ya shiga wajen Mughira dan Shu'ba, wa qad akhara as-salata yawman, wata rana ya jinkirta sallah, wa huwa bil Iraqi, a lokacin yana Iraki. Fa qala, sai Abu Mas'ud al-Ansari sai ya ce masa: ya Mughiratu, ya kai Mughira, alaysa qad alimta anna Jibrila sallallahu alaihi wasallam nazala fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ashe baka san cewa Jibrilu ya sauko ba yayi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi sallah, thumma salla, sannan ya sake wata sallar, fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bi shi sallah, thumma salla, sannan ya sake sallah, fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi ya bi shi sallah, thumma salla, sannan ya sake sallah, fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya shi sallah, thumma salla, sannan ya sake sallah, fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sake bi shi sallah. To salloli biyar kenan. Thumma qala, sannan ya ce: bi hadha umirtu, da wannan aka umarce ni. Yana iya kuma kasancewa bi hadha umirta, bi ta'il mukhatab, bi hadha umirta, da wannan aka umarce ka. Ko da ce Jibril ya ce da wannan aka umarce ni in zo in nuna maka, ko kai da wannan aka umarce ka ka aikata, kai da al'ummarka. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan Kitabul Mawaqit, babu salam, mawaqit salati wa fadliha. Haka nan ya fitar da shi a babu bad'il khalqi, inda babu dhikril mala'ika. Sannan ya fitar da shi a Kitabul Magazi, babu shuhudil mala'ikati Badran. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, babu awqatis salawatil khams, babin da yake magana akan lokutan sallah, salloli biyar. Haka nan Abu Dawud, Kitabus Salah, babun fil mawaqit. Haka nan Imam Malik, shine hadisin sa na farko a cikin Muwatta wannan hadisin. Haka nan a cikin ruwayar Abu Mus'ab az-Zuhri daga Imam Malik. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Al-Musnad. Haka nan Ad-Darimi ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sunan.
Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir da kuma littafinsa Musnad ash-Shamiyyin, haka na Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih ko At-Taqasim wal Anwa', haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra da malamai da dama sun rawaito wannan hadisi. Kamar da za mu ga hadisin an rawaito shi daga Abu Mas'ud al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari, wane ne Abu Mas'ud al-Ansari? Ce Abu Mas'ud al-Ansari sunansa Uqba ibn Amr ibn Tha'laba. Uqba ibn Amr ibn Tha'laba al-Ansari al-Khazraji, dan kabilar Khazraj ne. To dan cikin garin Madina da ya fito daga kabilar Khazraj. Ana masa laƙabi da Al-Badri, ce Abu Mas'ud Al-Badri. Malamai sun yi ittifaki cewa yana daga cikin waɗanda suka halarci Bai'atul Aqaba. Bai'atul Aqaba wanda mutanen Madina suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a Makka a lokacin hajji, suka yi wato yarjejeniya da shi akan cewa zai yi hijira ya bar Makka ya dawo cikin su Madina, ya zo nan ya kafa addininsa. Suka yi masa alkawarurruka duka. To a lokacin Abu Mas'ud al-Badri, shi mai wannan hadisi yana ƙarami, yana shine mafi shine ƙaramin cikin su ma, ko asgharuhum sinnan, shine ƙaramin cikin su waɗanda suka yi wa Annabi chaffa a wannan lokacin. To malamai duk sun ittifaki a nan, amma sun yi saɓani shin ya halarci Badar, duk da dai ana masa laƙabi da Al-Badri. Da yawa daga cikin malamai ko mafiya yawan malamai masana tarihi sun ce bai samu halartar Badar ba, amma an danganta shi da Badar saboda gidansa yana can a Badar ɗin. Ya ce masa Badar saboda mai saboda a Badar ɗin yake zaune. San Badar sunan wuri ne, sunan wata rijiya a wurin. To amma Imam Bukhari a cikin littafinsa At-Tarikhul Kabir, a afwan, a cikin Sahih Bukhari ya tabbatar da cewa ya halarci Badar. Ya tabbatar da cewa ya halarci Badar, kuma daga ciki akwai wannan abin da ya zo a cikin wannan hadisin, cewa da ya ce fadakhala alaihi Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr jaddu Zaid ibn Hassan wa kana shahida Badran. Aka koma hadisi na 4007, hadisi na 4007 cikin Kitabul Maghazi, sannan da yana zubo sunayen waɗanda suka halarci Badar ya ambace shi cewa yana cikin waɗanda suka halarci Badar. Saboda haka shi Imam Bukhari yana tabbatar da cewa ya samu wannan falalar halartar yaƙin Badar. Sai yaƙin Badar saboda shine yawmul furqan, yawmul taqal jam'an, shi ranar da Allah ya raba aka raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Lokacin ne ƙarya ta bayyana, gaskiya ta bayyana. To shi yasa ake alfahari da Badar. Wanda ya halarci yaƙin Badar ake masa take da Albadri. Ba wani yaƙi da ake wa mutum take da shi cikin yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa sai wannan yaƙin Badar. Shi ake wa sahabbai take da shi cewa ya halarci Badar. Kuma kasancewar Allah subhanahu wataala ya yi tsinkaye zuwa ga mutanen da suka halarci Badar, ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ku je duk abin da za ku yi ku yi, na gafarta muku. Abu Utbah ibn Sallam, kamar yadda abin da ya kawo a cikin Al-Isaba Ibn Hajar ke Isaba mujalladi na 4 shafi 424, 22, shafi na 432, ya kawo cewa ya halarci Badar. Haka na Imam Muslim a cikin Kitabul Kuna. Imam Muslim yana da littafin Al-Kuna, wato mutanen da suka shahara da alkunyarsu sai bayanin su waye su. To a nan shi ma a cikin Kitabul Kuna mujalladi na 2 shafi 778, shi ma a nan ya tafi bisa ra'ayin malaminsa Imam Al-Bukhari cewa ya halarci Badar. Ibn al-Barqi, Abubakar Ibn al-Barqi yana cewa Ibn Ishaq bai ambace shi ba a cikin kitabinsa Al-Maghazi. Muhammad ibn Ishaq a cikin littafinsa Al-Maghazi da yake ambatan sunayen mutanen da suka halarci Badar bai ambaci shi abin nan a cikin su ba, bai ambaci Abu Mas'ud al-Ansari ba. Shu'ba ya ruwaito daga Sa'ad ibn Ibrahim yana cewa lam yakun badriyan, bai kasance wanda ya halarci yaƙin Badar ba.
At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 17, shafi na 194, yana cewa wa yaqulu ahlul Kufa badri, mutanen Kufa suna ce masa Badari, wato wanda ya je yaƙin Badar. Walam yadhkurhu ahlul Basra fi man shahida Badr, amma mutanen Basra ba su kawo shi cikin waɗanda suka halarci Badar ba. Haka yake a cikin Al-Mu'jamul Kabir. To amma a cikin Al-Isaba na Ibn Hajar sai ya ce Dabarani ya ce mutanen Kufa suna cewa ya halarci Badar, wa lam yazkurhu ahlul Madinati fihi, mutanen Madina ba su kawo shi a cikin su ba. Na fi zaton wannan na Ibn Hajar na nuskarsa ita ce tafi daidai akan na ba ahlul Basra ba. Ibn Sa'ad, Muhammad ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat, jalladi na 6, shafi na 16, yana cewa ya halarci daren da aka yi wa Annabi caffa mubaya'a, wanda mutanen Madina suka zo suka yi masa mubaya'a a ɓoye kan cewa yayi hijira ya koma wajen su, za su ba shi kariya. To shi Abu Mas'ud al-Badri yana cikin wanda suka halarci a gurin, wa huwa saghir, amma lokacin yana ɗan yaro ƙarami, bal huwa asgharuhu, shine ma mafi kankanta cikin su. Walam yashhad Badran wa shahida Uhudan, bai samu halartar Badar ba amma ya halarci Uhud. Kuma daga baya ya zauna a Kufa, ya zauna a Kufa. Ibn Sa'ad ya ciro daga malaminsa Muhammad Ibn Umar al-Waqidi, yana cewa laysa baina ashabina ikhtilafun fi annahu lam yashhadha, babu wani saɓani a tsakanin sahabban, wato malaman su, akan cewa bai halarci Badar ba. Wakila innahu nazala ma'an bi Badar, ya zauna ne kusa da wata rijiya, ita ce rijiyar Badar ɗin nan gidansa yake, to sai ake danganta shi da gare ta. Amma ya halarci Uhud, ya halarci wasu daga cikin yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita maganar cewa bai halarci Badar ba ita ce sahihiya, dan ita tafi yawa a bakin malamai, ita ce mafiya yawa, kamar yadda Ibn Hajar ya ce al-aktharu, mafiya yawa sun ce bai halarta ba. Shi yasa Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, jalladi na 2, shafi na 492 da 94, yake cewa walam yashhad Badran ala sahih, bisa magana ingantacciya bai halarci yaƙin Badar ba. Wa inna ma nazala ma'an bi Badr fashuhira bidhalika, ya dai samu masauki ne a nan kusa da yaƙi filin Badar, yayi gida, shine ake danganta shi zuwa ga wannan gurin. Kamar Abu Sa'id al-Maqburi. Al-Maqburi ana danganta shi zuwa ga makabarta saboda gidansa yana jikin makabarta, sai ake ce masa Abu Sa'id al-Maqburi. Kamar Khalid ibn Mihran al-Hazza, wani daga cikin marwaita hadisi ne, Khalid ibn Mihran al-Hazza. Al-Hazza shine mai gyaran takalma ko mai sai da takalma ko mai gyaran takalma, don ce al-Hazza. To shi yana zama inda suke ne, in ya gama harkokinsa sai zo majalisar su sai ya zauna, shikenan sai shi zama ya zama mai takalmi. To ana yi wa mutum wani lokaci laƙabi da wani abu bil mujawara, saboda ya makoci abin sai ya riƙa kiran shi da wannan abin. Musa ibn Uqba yake cewa inna ma nazala bi mawdi'in yuqalu lahu Badr, wa kana mimman shahida al-Aqaba, yana cikin wanda suka halarci Aqaba, wa kana shaban min aqrani Jabir ibn fi sinni. To yaro ne matashi a lokacin, yana daga cikin sa'annin Jabir dan Abdullahi. Jabir dan Abdullah yana cikin sa'anninsu, kuma ana lissafa shi daga cikin malaman sahabbai. Ana lissafa shi cikin sahabbai malamai. Da yawa daga cikin malamai sun karɓi hadisai daga wajensa. Akwai ɗansa Bashir ibn Abi Mas'ud al-Badri, akwai Alqama ibn Waqqas, da Abu Wa'il, da Qais ibn Abi Hazim, da Rib'i ibn Hirash, da Abdurrahman ibn Yazid, da Amr ibn Maimun, da Sha'abi, da sauran malamai da dama wanda suka yi riwaya daga wajensa. Lokacin da Sayyidina Ali ya fita yaki, lokacin da ya fita yaki, yaƙin Siffin, shi ya bari ya riƙe masa Kufa.
Shi ya bari ya zama wato na'ibinsa ko wakilinsa a Kufa, ya bashi ya riƙe sarautarsa. Ishaq ibn Rahuya ya ruwaito a cikin Musnad da Al-Fasawi a cikin Kitabul Ma'rifati wat Tarikh da Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunnah da malamai da dama, Al-Khatib al-Baghdadi a cikin Mawdih Awham al-Jam' wat Tafriq da kuma Al-Faqih wal Mutafaqqih, sun ruwaito daga Abu Mas'ud al-Badri, Abu Mas'ud al-Ansari ya fita zuwa Madina a lokacin da aka kashe Usman, yake cewa kharaja ila al-Madinati hina qutila Usman wa ana mahmumun farakibtu falahiqtuhu bis salihin. Shi Yusayr ibn Amr shi yake ba da labarin, ya ce Abu Mas'ud al-Badri ya fita zuwa Madina, ni lokacin ina fama da zazzaɓi, da na ji labarin ya fito sai na bi shi, muka haɗu a wani guri da ake kira Salihin, kafin aka wato an baro Kufa kafin a ƙarasa Madina, sai na haɗu da shi a nan. Fa idza huwa fi bustanin, sai na same shi ya zauna a wani lambu yana hutawa. Saboda haka sai na shiga lambun, sai ga wasu mutane daga can nesa sun taho, da sun gan shi baƙo sun zo wajensa. Saboda haka yayi alwala, ruwan alwala ma yana ɗiga daga gemunsa. Cikin ya ce sai na haɗu da shi, da na haɗu da shi sai muka zauna, sai ya fara hamdala, godiya ga Allah subhanahu wataala da yabo ga Allah subhanahu wataala. Sannan sai ya ce innahu kana laka sahibani ilaihim almafza'u. Sai shi wannan Nusair yake ce masa, Yusair ibn Amr, ce kana da wasu abokai su biyu, duk sanda abubuwa suka rikice su ake zuwa a samu a sa a gaba, a nemi a ji shawara, a ji mafita daga bakinsu. Su ne Huzaifa ibn al-Yaman da Abu Musa al-Ash'ari. Yace ina roƙonka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ina roƙonka dan musuluncin da muke kai, in ka ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fitina in ta taso tsakankanin musulmi, tunda daidai lokacin an kashe Sayyidina Usman, saboda haka al'ummar musulmi an shiga ruɗani, wasu sun ɗau makami suna cewa su ne akan gaskiya, har ta kai su ga kashe khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, a gidansa yana karatun Qur'ani da azumi a bakinsa. Sun fito kuma suna da'awar cewa su ne akan gaskiya kuma sun kashe azzalimi. To saboda haka guri ya rikice, an rasa abin da za a yi. Ganin wannan sahabin sai su jama'a aka je aka kewaye shi. To kai ne ka zauna da manyan sahabbai irin su Abu Musa, irin su Huzaifa ibn al-Yaman, in abu ya taso gurin sa ake zuwa. Muna roƙonka in ka ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fitina, me ka gaya mana. To shine sai yake cewa bayan yayi hamdala ga Allah, yayi yabo gare shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce alayka bi'uzmi ummati Muhammadin, ka bi dandazan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa inna Allah azza wa jalla lam yakul liyajma'a ummata Muhammadin ala dalala. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai hada ta gaba ɗaya ta tattara a cikin bata ba. Dole in wasu sun bace to wasu za su zanto akan gaskiya. Ce to don haka ka riƙe abin da al'ummar Annabi suke kai, wasbir hatta yastariha barrun aw yustaraha min fajir. Kai haƙuri, kada ka shiga rudani, kada ka shiga rikici, har lokacin da Allah zai kawo mutumin ƙwarai ya huta, ko kuma a huta da mutumin da yake fajiri. Wato Allah ya ɗauransa a huta da fitintuninsa. Wato kada ka kutsa kai cikin fitina, kada ka kutsa kai cikin fitina. Wannan shine nasihar da ya musu. Malam yana ce mun lokaci yayi, dole mu datse karatun a nan, sai a karatu na gaba insha Allah za mu kammala wannan tarjamar. Akwai tarjamar Mughira wanda shi ma ya zo cikin hadisin, wanda akan sa ne aka kawo hadisin ma. Saboda haka shi ma za mu ji wane ne Al-Mughira ibn Shu'ba in Allah subhanahu wataala ya kai mu wannan lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.